Dumbun aiki da aka samu aka ba yara through wannan control room ne. Lokacin da ka cike form ɗinka, za ka sa ainihin CV ka. A nan ne muke ɗauko ɗaya bayan ɗaya mu haɗa su 36 state including FCT. A nan control room ne, nan ne za mu haska shugaba da za a zaba mai sani ya kamata, wanda ya san kan jin kan talaka. Sunana Dr. Ambassador Fatima Muhammad Gwani. Ni 'yar kasuwa ce kuma shugaban gidauniya ta Grassroots for Better Nigeria Initiative, Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative. Kuma a kasuwanci nake samun kuɗi na, kuma nake taimakon talakawa, marayu, wanda youth wanda ba su da aiki, maza da mata, da kuma a fannin asibiti, musamman ma makaranta ko makarantar 'ya'ya mata. Akwai form wanda za ka zama ɗan ƙungiyar. Daga nan form ɗin, duk mutumin da ya cika form, ko mace ko namiji, tunda ni maman matasa, maman musulmai, maman kristoci, so idan suka cika sai su saka ainihin CV ɗinsu. In jami'a kai za ka saka CV ɗinka, in diploma ne, in ma secondary school ne, gaskiya an samu musu aiki da dama. To through wannan archive ɗin sai a je a tsakulo state by state. A gidauniya ta da akwai mutane wanda musamman yara wanda suke bautan kasa da sauran ma'aikata, za su zauna a kan teburi a tantance, a fara kiraye-kiraye don akwai lambar waya su. Wane, ka samu aiki? A, ban samu ba. A, na samu. To in ba samu ba sai a sa su cikin tsari na cewa insha Allah da za a in kuro nema musu aiki, don ba sai an gaya musu ba, sai aiki ya samu. Sannan sai mu fara kiraye-kiraye kuma cewa wane, ka samu aiki, da wanda za su karyata mu cewa karya muke yi, dan aikin ƙasar nan Najeriya gidauniya ba ta isa ta samu ba, ana ganin kaman ai abu ne na kuɗi, to ana sayan aiki. To duk bayanai da yake zuwa gare mu ce mu ba mu sai da aiki, haka za mu yi ta arguing da su musu. Daga ƙarshe dai ya zamanto in mutum yana da babban waya mu yi snapping mu tura masa. To daga nan fa sai a shigo hanya a zo Abuja, daga masu kuka sai kuma masu salati su yi mamaki, kiristoci da musulmai. Ni in na je ofisin, lallai in ma akwai takarda an rubuta misali babu aiki, zan bari shi tukuna. Dole sai an bani aiki kaso na yara.
Wato a matsayin na 'yan siyasa, danki irin wannan kike shiga siyasa?
Eh, to siyasa ita ai mun yi kaman mata da miji ne, kaman ɗaurin aure muka yi a kyakkyawan zato cewa idan wannan a kungiyance, idan muka taimaki gwamnati don dukkanin masu katin zaɓe, ainihi in ka cika fom ɗin, in baka da katin zaɓe ba za ka zama ma memba ba. So makasudin wannan, kaga kowa yana da katin zaɓe, kuma za mu haska a kungiyance ga inda talakawa za su yi, kuma talakawa sun yarda da jagoranci na da na wannan gidauniyar. To akan wannan ne gaskiya muke budawa mu je kuma kai tsaye ba tare da wani wasuwasi ba, kuma gaskiya ake samo ma yara matasa aiki. Shine aka tattara ayyukan sun fi 3,000 ɗin da muke alfahari da shi. Abin da ya ja hankali na wannan taimako, tun ina yarinya, idan iyayena suka aike ni kasuwa, a taƙaice ko da na je irin inda Fulani bayan nan suke, ina yarinya na ga kaman kaji, irin ciwon nan na sanyi idan ya kama irin wanda wuya ke sankarewa, sai ga wannan kuɗin na da aka aike ni zan je in saya irin barkono irin ƙananan nan, sai na jiƙa har in sa bakin kaji, na ga cewa kaji sun rayu. Shi yasa fannin taimako na fara tun ina yarinya, kuma gaskiya shine aikina. Kuma na ga damuwa da yawa, ina girma ina ganin abubuwa, kuma shine passion ɗina. Shi yasa nake wannan taimako har ga ya zama da akan mutane. Har gobe kuma har tsuntsaye ni ina ciyarwa. Tsuntsaye ina ciyar da su insha Allah a nan Abuja a gidana da kuma gidana na Maiduguri.
Balantane na fita ko Ingila ko Saudiya, duk dai inda tsuntsu yake sai na ji na nema na ciyar da su insha Allah.